Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 19 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tsam Zinariya ta miƙe tana huci. Waye ya kai mishi farmaki? A wane dalili kuma suke neman rayuwarsa? Ta ƙare zancen da bawa kanta da kanta amsarsa. Ta waigo tana duban Gimbiya Rahama, hakan yana nufin kenan ba mu kaɗai muke farautar kujerar mulkin wannan masarautar ba. Abin da ya fara zuwa raina kenan a lokacin da wannan labari ya iske ni. Lallai akwai jan aiki a gaban mu don ba mu kaɗai muke son kawar da Umar daga doron duniya ba. Safa da Marwa Zinariya ta sumai tana kai mari ta kai bango a cikin falon ta ƙara dawowa. Shiru ne ya ratsa wajen, babu abin da kake ji illa ƙarar sautin sanyaya waje da yake aiki a cikin falon. Ko dai wata daga cikin yaran nan ta ɗauki nauyin abin da ya faru da Umar ne? Gimbiya Rahama ta zancen cike da wasi da fargaba. Jijjiga kanta Zinariya ta yi tare da goya hannayenta a bayanta. Ta ce ba na tunanin a ciki akwai wacce za ta aikata hakan ba tare da ta nemi shawarar mu ba. Sai dai in wasu daban ne suka ɗauki nauyin hakan, waɗanda muka yi tarayya da su a bisa cimma ƙuduri ɗaya. Cike da gamsuwa Gimbiya Rahama ta ce, to su waye kenan? In ba so muke yi kwaɓar mu ta yi ruwa ba, ya kamata, ya dace mu miƙe tsaye wajen nemo waɗannan mutane. Dogon numfashi Zinariya ta naɗa ta fesar kafin ta soma magana, tana cewa haka ne maganarki. Ki sanar da dukkan yaran nan muna buƙatar ganin su gabaki ɗaya kafin faɗuwar rana. Haka a yanda ta furta haka Gimbiya Rahama ta aiwatar. Gimbiya Rashida da Gimbiya Diya da kuma hadimanta suka dunguma zuwa asibiti. Har lokacin da suka isa, Yarima Umar bai tashi ba. Jingun jingum suka zauna a cikin ɗakin. Ammi, ki duba abin da suka aikata masa, ki dubi yanda suka mayar da shi. Shin me ya musu? Wani laifi ya aikata musu? Me yasa suke farautar rayuwarsa? Khalil ya zancen ƙwalla tana taruwa a kurmin idanuwansa. Tagumi Ammi ta zabga da hannu bibbiyu tana jin wani iri a cikin zuciyarta. Dan ita ma kanta ba ta da amsar tambayar Khalil. Cike da raunin da yake cikin zuciyarta ta soma cewa tambayoyin da koyaushe nake yi wa kaina kenan Khalil. Na rasa abin da Umar ya tare wa mutane a cikin wannan duniyar. Na rasa dalilin da kowa yake son kawar da shi, bayan shi koyaushe cikin kyautatawa mutane yake. Ta ƙare zancen hawaye suna ciko mata ido. Gimbiyar da take zaune kusa da ita ta riƙo hannunta tana murza hankali kafin ta furta abin da yake bakinta. Kafin ta yi magana, security ɗin Gimbiya Asma'u ne suka shigo ɗakin suna biye da ita. Subhanallah Umar, me ya faru da kai haka? Ta zancen yayin da take karasowa cikin ɗakin ta zauna a kusa da shi tana bin shi da kallo. Yayin da tausayinsa yake ƙara shigewa cikin zuciyarta. Bata san lokacin da hawaye suka fara tsere a idanuwanta ba. Da ta tsinkayo murya Khalid cikin sanyin jiki yana faɗin, jikin ma ai da sauƙi ba kamar yadda muka zo muka iske shi da farko ba. Ɗago idanuwanta ce da suke tsiyaye da ƙwalla har yanzu ta zube kan Khalid. Su waye suka yi mishi wannan abun Khalid? Wane ma'aikata ne suke jagorantar kes ɗin nan? Cikin sanyin jiki ya jijjiga mata kansa, har yanzu ba a san waɗanda suka aikata mishi hakan ba. Ranki ya daɗe, ba za a bar lamarin nan ya tafi a banza ba, wallahi duk wanda yake da hannu cikin wannan abun sai ya girbi abin da ya shuka. Shin mai martaba da Fafi sun maganta akan kes ɗin? A sanye Ami ta soma cewa yanzu dai ba su maganta akan lamarin ba, wataƙila sai ƙurar ta lafa. Ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya Gimbiya Asma'u ta sauke tana ci gaba da kallon Umar da yake kwance kamar gawa baya motsi. Numfashin da yake fitarwa shi kaɗai yake tabbatar musu da cewa yana raye. Har suka yi zaman jimami har wajen ƙarfe 4 Yarima Umar ya tashi daga nauyin baccin da ya tafi sakamakon allurar da aka yi mai. Yatsun hannunsa ya soma motsa a hankali da hakan ya ja hankulan su Khalid zuwa gare shi.
Sannan hankali ya soma ƙoƙarin buɗe idonsa da suka yi mishi nauyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya fara fitowa daga bakinsa kenan bayan dogon lokacin da ya kwashe kwance babu motsi. Ammi ce ta umarci Jiya da ta je ta sanar da likitan da yake kula da shi cewar ya farka. Kamar yadda ya buƙaci a sanar da shi duk lokacin da ya farka. Tare suka dawo da likitan, ya duba shi sosai, ya tabbatar da cewa babu matsala. Sai dai maganar da ya musu na kar a dinga yin hayaniya a kusa da shi. Sannan ya fita. Tsayar da idanuwansa ya waje guda. Yayin da abubuwan da suka wakana kafin idanuwansa su rufe a daren jiya suka fara dawo mishi tiryan-tiryan. Bai damu da ƙarin jinin da yake maƙale a hannunsa ba. Da ɗaya hannun nasa ya dafe kansa yana rintse idanuwansa. Cike da kulawa Khalid ya ce, "Biyayye, kana ji na?" Ganin bai amsa masa bai sanya shi ƙara cewa, "Kana ji na kuwa? Ku ƙyale ni, bana son ganin kowa, don Allah ku fita, ku fita ku bar ni." Kallon kallo suka shiga jefa junansu tare da sauke numfashi. "Kar ku damu, tunda shi ya buƙaci hakan mu je kawai." Ammi ta yi zancen tana yarfe hawayen da ya zubo mata. Har sun kai ƙofar wucewa suka ji yana cewa, "Banda ke Ammi, ina son ki kasance a kusa da ni." Wasu hawayen ne suka ƙara zubo mata. Gimbiya Diya ta riƙo hannunta cikin sigar ƙarfafa mata gwiwa, ta yi mata alama da ido akan ta je. Kusa da shi Ammi ta koma ta zauna. Ya ɗau lokaci kafin ya soma cewa, "Ammi, mene musu? Me yasa suke neman rayuwata? Me na tare musu a gidan duniya? Shin ko sun manta cewar ba mun zo duniya ba ne don mu dawwama?" Babu abin da kai musu Faruk, kuma kar ka manta akwai ranar sakayya. Ranar da adalin alkali zai yanke hukuncin da babu rashin adalci a cikinsa. Domin ba a ba da cin hanci a wannan kotun. Gaskiyar mutum ita kaɗai ce take kuɓutar da shi. Zame hannunsa ya daga saman goshinsa yana kallon ta. Ya ce, "An ɗaura ko?" Gyara zamanta Ammi ta yi, da hakan ya ba ta damar fuskantar shi da kyau kafin ta soma cewa, "Mu bar wannan maganar. Yanzu samun lafiyarka shine gaba da komai, Faruk." Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa. "Ki sanar da ni kawai, kar ki damu." "Ta yaya ba za mu damu ba Umar? Ka dubi halin da kake ciki fa. Mu bar wannan magana sai dai lokacin da ka samu lafiya. In mun koma gida sai mu yi ta." Bai ƙara cewa kuma ba illa numfashin da ya sauke a wahale. Ya yi shiru, babu abin da ke zuwa cikin kwanyarsa face muryar mutumin da ya harbe sa. Hakika ya san muryar, sai dai ya mance takamaiman inda ya santa. Bai dawo daga karatun wasiƙar jakin da ya faɗa ba, sai da Gimbiya Asma'u ta dawo cikin ɗakin tare da wasu ma'aikatan tsaro su biyu. Sannan ta shiga jera masa yayin da yake sakar mata murmushin ƙarfin hali, dan ya kasa furta ko da kalma guda. Rankwafar da kanta ta yi, "Za su ɗauki bayananka ne, ka daure ka sanar da su duk abin da ya faru, ka ji ɗan ƙanina?" Sai a lokacin ya cire kai yana bin ma'aikatan da ido. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Ba na son magana da su, don Allah ku bar ni. Ku bar ni ni kaɗai." Ya ƙara zancen yana cije labbansa saboda zugi da raɗaɗin da yake ji a hannunsa da aka naɗe da bandeji. Ilahirin ɓangaren ji yake yi kamar ba a jikinsa yake ba. Kallon Ammi Gimbiya Asma'u ta tare da sunkuyi da kai ƙasa. "Ranka ya daɗe, ka daure ka amsa mana tambayoyin da za mu yi maka. Ta hakan ne kawai za mu samu damar cafke waɗanda suke da hannu cikin aikata maka wannan aika-aikan." Ɗaya daga cikin jami'an sandan ya furta cikin sigar jan hankalin Yarima don ya amince ya magantu da su. Sai dai a banza, wai an tura agwagwa ruwa. A wahala Yarima Umar ya ƙara maimaita musu baya son ganin kowa. Dole ƙanwar naƙi duk suka fice daga ɗakin. A wannan lokacin har Ammi ma fita ta yi. Duk yadda ta kai da ƙarfin hali da ƙoƙarin lulluɓe raunanniyar zuciyarta da jarumta, abin ya ci tura. Ta kasa dakatar da hawayen da suke ambaliya a saman kuncinta. Sai da ya tabbatar da su sun fice sannan ya soma buɗe idanuwa yana ƙarewa kansa kallo. Ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi da bai taɓa samun kansa a ciki ba. Tas kake ji Waziri ya ɗauke Bilyamin da yake tsaye gabansa da mari.
Kafin ya yi wani yunƙurin ya ƙara sauke mishi wani marin ta ɗaya ɓangaren kuncinsa. Cikin zafin rai ya nuna shi da ‘'yar manuniyarsa ya ce, "Me ya dakatar da kai daga cika burin da muka daɗe muna dakonsa? Me yasa za ka samar da damar mu ka samu damar kawar da shi amma kai wasa da damanka? Allah wadaran naka ya lalace." Dafe kuncinsa Bilyamin yayin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Tuba nake ranka ya daɗe. Ni ma kaina ban san takamaiman abin da ya hana ni fasa ƙoƙon kansa ba. Na fi so kafin na kashe shi na hangi tsantsar tsoro a cikin idonsa. Ina son na ga ƙirjinsa yana bugawa. Ina son ya durƙushe a gabana yana jeranta min roƙo da neman alfarma. Ya tsagaita tare da ɗauko idanuwansa ya zube su a fuskar mahaifinsa. Ya ci gaba da cewa sai dai wallahi na rantse da girman mai yi mana ruwa da ƙanƙara. Babu ko ɗigon tsoro a cikin idonsa. Babu ruɗewa a tare da shi balle firgicin ganin ya iske ajalinsa. Ranka ya daɗe, ina son na wulaƙanta shi kafin na kashe shi. Ina so ya tozarta. Sannan ina son ya dafa ƙafafuwana yana roƙon na yi masa afuwa. Tabbas a wannan ranar ne zan kawar da shi. Zan sa ya yi tafiyar da ba a dawowa balle waiwaye. Ya ƙara zancen wutar ƙiyayyar Yarima tana ci gaba da ruruwa cikin ransa. Cike da alfahari waziri ya dafa kafaɗin Bilyamin ya ce haƙiƙa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Ka wanke min duk wani kokwanton da yake raina Bilyamin. Ba ni da burin da ya wuce ka yi sarautar masarautar lafiya. Wannan ne kaɗai burin da nake fata, nake muradin wanzuwarsa a cikin duniya kafin wa'adina ya cika. Matuƙar ina numfashi sai na cika maka wannan burin. Ko da kuwa hakan na nufin zan salwantar da rayuka 100 ban damu ba. Koyaushe da muradin cika wannan burin nake kwana nake tashi a cikin raina. Ba zan taɓa samun salama ba sai ranar da hakan mu ta cimma ruwa. Ka samun albarka ya mahaifina. Bilyaminu ya zance yana duka a ƙasa gaban waziri yana zame hular da ke kansa. Dafa kansa waziri yana cewa na saka maka albarka ɗana. Kuma na baka damar kawar da duk wanda ya shiga tsakaninka da cimma muradinka na ganin ka zama sarkin wannan masarauta. Cike da ƙwarin gwiwa Bilyamin ya miƙe yana jin wani karsashi yana sauka a ilahirin jikinsa. A bayyane ya furta, Yarima gani nan zuwa gare ka. Tun da Sami suka fice daga ɗakin yake ta saƙa da warwara cikin ransa yayin da abubuwan da suka wakana suke da masa. Turo ƙofar da aka yi suka dira da sallamar da aka yi dira kunnuwansa lokaci guda likitan da yake duba shi ne ya shigo ya ƙara duba yanayin jikinsa tare da yi mishi tambayoyi yana amsa masa. Kirarin da yake doso ɗakin shi ya tabbatar masa da cewa wani ahalin masarautar ne ya zo cikin asibitin. Take kirjinsa ya soma harba da ƙarfi yana jin numfashinsa yana haɗewa. Dogarawan da suka tsatsaya a ƙofar ɗakin suna baza manyan riguna ya zuba a ido. Abu Jamiluddin, Fafi da Waziri ne suka shigo cikin ɗakin yayin da Khalil da Khalid suke biye da su. Kallon Fafi yake tun daga sama har ƙasa kafin ya zauna a kujerar da yake kusa da gadon haɗe da cewa ya ƙarfin jikin naka? Alhamdulillah. Za ka iya shaida waɗanda suka aikata hakan gare ka? Ya jijjiga kansa alamun a'a. Hakan ya sanya Fafi mai da idanuwansa ga likitan. Ina fatan babu wata matsala. Ƙwarai yallaɓai, babu wata babbar matsala a yanzu. Komai zai dawo normal, zai yi amfani da hannunsa tamkar wani abun bai taɓa faruwa da shi ba. Cike da gamsuwa da bayanin likitan Fafi ya ce, Khalil, kira min Gimbiya Rashida, ina son ganin ta. Da sauri Khalil ya miƙe yawa Ammi magana da suke tare da Gimbiya Asma'u a reception da har yanzu bata tafi ba. Babu jimawa suka dawo tare. Fafi ne ya ce, kin sanar da shi cewar an ɗaura aurensa? Ta gira kanta, na sanar da shi, Allah ya ƙara maka tsawon rai. To zan ƙara baki wani saƙon, ki sanar da shi za a kawo masa matarsa nan ta zo ta yi jinyarsa. Ku kuma duk za mu koma tare da ku. Babu shiri ta ɗago kanta, amma ranka ya daɗe. Da an duba lamarin nan a halin da yake ciki yanzu yana buƙa. Ɗaga mata hannu Cikin kakkausan amoye yana cewa wannan umarni na ne Rashida. Matarsa ita za ta kula da shi. Da ido Abba ya yi wa Ami alama akan kar ta ƙara cewa komai. Ta mayar da kanta ƙasa tana amsa umarnin Fafi. Insha Allahu za a yi yanda ka umarta. Sai ki koma gida ki shirya ta, a kawo masa ita. Ya zancen yana miƙewa. Hakan ya sanya Waziri da Abba Jamilu ma miƙewa suka fice. Ami ta jingina da bangon tana dafe kanta. Ni fa tsoron kasancewarsa da yarinyar nan nake yi wallahi. Furucin da Gimbiya Asma'u take yi kenan, da ya sanya Diya taɓe baki. Tabbas za ta tausaya masa halin da ya tsinci kansa, amma ko kaɗan ba ta tausayin sa. Ko taya shi jimami idan akan lamarin ne. A gare ta shine daidai. Domin kuwa babu yanda za a yi ya shuka irin gyaɗa ya yi tunanin zai girbi dawa. Saboda haka ita bata ga wani abun damuwa ba, shi ya jawo wa kansa. To masu sauraro, a nan zan.